Kotun tsarin mulkin Chadi ta tabbatar da nasarar jam'iyyar MPS mai mulki ta samu a zaɓen sanatoci na ƙasar. Akalla mutane shida sun mutu a harin da motoci biyu suka kai a wani sansanin sojojin Pakistan a iyaka da Afghanistan. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kira ga kyautatuwar alaƙa da Trump bayan rage tallafin Amurka ga ƙasarsa. Kotun tsarin mulkin ƙasar Chadi ta tabbatar da nasarar da jam'iyya mai mulki ta samu a zaɓen farko na majalisar dattawa na watan Fabrairu, inda ta ce MPS ta lashe kujeru 43 daga cikin 46 da majalisar ta kunsa. Sai dai kotun ta tabbatar da ta amince da hujjojin da wasu jam'iyyun ƙawance na RDNT, Le Reveil da URD suka shigar gabanta kan kwangen ƙuri'u, inda ta ba su kujeru uku da ta karɓo daga hannun jam'iyyar MPS mai mulki. 'Yan adawa dama sun ƙaurace wa zaɓukan da aka shirya a Chadi saboda rashin sahihancinsu tun bayan da Muhammad Debi Itno mai shekaru 40 ya tuɓe kaki domin shugabanci na farar hula. Sai dai shugaban kotun tsarin mulki Jean Bernard Padare ya kira ga al'ummar Chadi da su ci gaba da yin taka tsantsan da jajirce wajen tabbatar da demokradiyya. Amma dai wasu ko akwai wasu ƙarin sanatoci 23 da shugaban ƙasa ke da alhakin naɗawa kamar yadda doka ta tanada. Wasu motoci biyu makare da bumabumai sun kai hari a wani barikin sojoji da ke yankin arewa maso yammacin Pakistan a iyaka da Afghanistan a lokacin buɗe bakin azumin watan Ramadana. Tuni dai ƙungiyar Hafiz Gul Bahadur da ke da goyon bayan Taliban ta ɗauki alhakin harin da ya sanadin mutuwar fararen hula tara, ciki har da yara uku. Jami'an tsaro sun yi musayar wuta da maharan a matsayin martani, inda suka kashe huɗu daga cikinsu. Wannan sabon harin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da wani ɗan ƙunar bakin wake ya kashe mutane shida a makarantar tsangaya mai ɗimbin tarihi a wannan lardi. Dama dai hare-hare sun karu a Pakistan tun bayan da ƙungiyar Taliban ta koma kan karagar mulkin Afghanistan a watan Agustan 2021. Shugaban Falisɗinawa Mahmud Abbas ya ba da tabbaci a yayin babban taron ƙasashen Laraba na birnin Alkahira cewa a shirye yake ya ba da haɗin kai wajen aiwatar da shirin ƙasar Masar na sake gina zirin Gaza da ya ruguje sakamakon yaƙin watanni 15. Abbas ya shaida wa takwarorinsa cewa yankin Falasɗinu zai ɗauki nauyin da ya rataya a wuyansa a zirin Gaza tare da kafa kwamitin aiki kan wannan daftari. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana cewa ƙasarsa tare da haɗin gwiwar 'yan uwanta tana iya ƙoƙarinta wajen kafa kwamitin gudanarwa na ƙwararru don ciyar da zirin Gaza gaba tare da tabbatar da cewa al'ummar Falastinu sun ci gaba da zama a yankin su. Shirin na Masar dai yana zama amsa ga shawarar da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na karɓe ikon Gaza da kuma mayar da mazauna Falastinu wasu wurare, musamman ma dai Masar da Jordan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Gwamnatin Amurka ta sanya ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen a hukumance a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta ƙetare, kusan wata guda bayan da shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka ta aiwatar da wannan mataki. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Washington, sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio ya ce ma'aikatarsa ta cika ɗaya daga cikin alkawuran farko da shugaba Trump ya ɗauka bayan hawansa mulki, saboda ƙungiyar Houthi na barazana ga lafiyar farar hula har ma dai da masu yi wa Amurka hidima a Gabas da Tsakiya, tare da dagula harkokin kasuwanci a tekun ƙasa da ƙasa. Tun dai a watan Nuwamban 2023 ne mayaƙan Huti da ke riƙe da yankuna da dama na Yemen da suka hada da babban birnin ƙasar Sana'a suke kai hare-hare a gabar teku kan jiragen ruwa da ke da alaƙa da Isra'ila da Amurka da Burtaniya a matsayin martani ga mummunan hali da Falasɗinawa ke ciki sakamakon yaƙin zirin Gaza. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa a shirye yake ya yi aiki a ƙarƙashin jagorancin Donald Trump domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarsa, a daidai lokacin da yake tsaka da takun saƙa da fadar mulki ta White House da ya kai ga dakatar da tallafin da Amurka ke baiwa Ukraine. A cikin wani sako da wallafa da wato ya wallafa a shafin sada zumunta na X, Zelensky ya tabbatar da cewa yana so ya daidaita ma'amala da takwaransa na Amurka bayan zazzafar muhawara da suka yi a ranar Juma'a. Sannan kuma shugaban na Ukraine ya ba da shawarar tsagaita wuta ta sama da ta teku da musayar fursunoni da Rasha a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙi da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa a watan Fabrairun ɗin 2022. A ƙarshe kuma shugaba Zelensky ya ce a shirye yake rattaba hannu kan yarjejeniyar da aka tsara da Amurka kan albarkatun ma'adinai na Ukraine, wadda aka ɗage sanya hannu a kai sakamakon takaddama da Donald Trump. To ƙarshen zagayen farko na Na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaishe ka Muhammad Awal Balarabe.
DW harkokin yau.
Harkokin na yau za ku ji yadda aka shirya wani taro a Kaduna, Najeriya na masu ruwa da tsaki da suka hada da hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ta'addanci domin ƙarfafa zaman lafiya da ci gaban al'umma. Muna tafi da shirin ciniki da masana'antu da ma na siyasa da 'yanci, wato duniya mai yayi. To amma bari fara da jigonmu na wannan maraice. Yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila ke tangal-tangal ɗin neman rushewa, shugabannin ƙasashen Laraba sun ƙaddamar da taron kolin gaggawa a birnin Alkahiran Masar da nufin shata sabuwar makoma ga yankin zirin Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya lashe takobin mallakewa. Wakilin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da wani hoto a kai.
Kusan dai a iya cewa ilahirin shugabannin na Larabawa da ke da ruwa da tsaki kan batun Falasɗinawa da Isra'ila sun samu halartar taron na birnin Alkahira, kan banda shugaban ƙasar Algeria, ƙasar da a tarihance aka fara ayyana kafuwar ƙasar Falasɗina daga cikinta a lokacin da marigayi Yasir Arafat ke zaman gudun hijira da samun mafaka a cikinta. Algeria dai na adawa ga yadda ƙasashen da ta siffanta da sabon shiga a siyasar duniya ke ƙoƙarin yin babakere da sauya alƙiblar Larabawa ta raba gari da Isra'ila da ma Amurka, muddin za su ci gaba da mamaye wata ƙasar Larabawa ko nuna goyon baya ga hakan. Shi dai taron na Alkahira, wanda ƙasashen Saudiya da Masar da haɗaɗɗen daular Larabawa suka yi uwa da makarbiya a cikinsa, bayanan ƙarshensa ya amince da gagarumin rinjaye kan wani ƙuduri da ƙasar Masar ta gabatar na sake raye zirin Gaza ba tare da koran mazaunansa daga cikinsa ba. Kamar da yadda ministan harkokin wajen Masar Badar Abdullati ke fayyacewa, ƙudurin na Masar zai magance matsalolin agaji da na tsaro, kai har ma da na siyasa a zirin na Gaza.
والذي يستهدف تعزيز استجابة المجتمع الدولي.
Ya ce makasudin wannan shirin namu shine gaggauta kai ɗauki ga Gaza tare da haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya, gami da cibiyoyin kuɗi da na agaji. Masar za ta jagoranci sake gina zirin Gaza ta hanyar sama wa mutane miliyan 2.400 matsuguni a Gaza, lamarin da muke fatan za a iya ƙirƙire shi cikin tsukin shekaru 5. Za kuma a danka lamarin gudanar da mulkin ƙasar ga hukumar Falasɗinawa wacce za ta kafa gwamnatin haɗaka. Dangane da lamuran tsaron zirin na Gaza da ma yankin gaɓar yamma da kogin Jordan, shirin na Masar na buƙatar kafa rundunar ƙasa da ƙasa da za ta tabbatar da tsaro ga mazauna yankunan tare da kare Isra'ila. Wannan shiri ne da zai share fagen kafuwar ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci, wacce shalkwatarta za ta kasance a gabashin Ƙudus.
وعاصمتها القدس الشرقية.
Masharhanta dai sun yi amannar cewa ƙasashen Larabawa dai a yanzu, musamman ma sarakunan yankin Gulf, suke zumuɗin aiwatar da wannan shirin na Masar, bayan da a yanzu suke ganin sun samu gagarumar damar da ba su taɓa samunta a tarihi ba. Yadda ƙasashen na Larabawan suka yi amanna cewa a yanzu aiwatar da wannan ƙudurin na Masar zai sanya ƙungiyoyin gwagwarmaya a yankin su zama tarihi, lamarin da zai share musu fagen ƙulla hulɗar ƙawance da Isra'ila. Tuni dai ƙungiyar Hamas ta yi maraba da wannan ƙudurin, ko da yake ta ce da sakel kan batun samar da rundunar zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa, tana mai ƙara dagewa kan cewa babu wanda ya isa ya sunce wa 'yan gwagwarmaya ɗamara muddin sojojin mamaya na Isra'ila na ci gaba da mamaye wasu yankunan Falasɗinawa. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Trump, wanda da fari ya yi barazanar katse tallafin da yake ba wa ƙasashen Masar da Jordan muddin suka nemi yin karan tsaye ga shirinsa na mallake zirin na Gaza, bayanan baya-bayan nan da yake ya nuna alamar sassautowa dangane da wannan shirin nasa da ke shan caccaka daga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Yadda aka jiyo shi yana cewa wannan shirin nasa shawari ne, kuma a shirye yake ya fatali da shi muddin ƙasashen na Larabawa suka gabatar masa da mafificin madadi. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To game da wannan taron koli na tuntuɓi mai sharhi kan al'amuran ƙasashen Laraba Muhammad Kaddam Sadiq Isa ta wayar tarho daga nan Bonn don jin tsokacinsa a kai, wanda ya ce bayan zai ke hango shirya taron ba. To amma zuwan nasu ba zai rasa nasaba da ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na ƙoƙarin mallake yankin, wanda ya tursasa Laraba miƙewa don nema Falasɗinawan Gaza mafita.
To kasancewa ƙasashen Laraba ba su amince da wannan ba tun a lokacin kuma sun yi watsi da maganar, to shine suka ga ya kamata ma yanzu su kira wannan taron, musamman ƙasar Misra wacce ta tsara yanda abubuwan za su kasance saɓanin abin da shi Donald Trump ya shiri, sannan kuma taron ya ƙunshi kuma ita kanta makomar Gaza bayan gama yaƙin. Saboda haka abu biyu ne a dunkule za a ce. Na farko dai shine tabbatar da cewa ba ɗaiɗaita mutanen Gaza ko kuma an tilasta musu barin yankinsu ba, sannan samar da tsarin ƙara gina ita kanta Gaza ɗin saboda kasancewar ta ruguje. Sai dai abin da ya fi jan hankali akan wannan taron ta wannan ɓangaren shine amincewa da suka yi ga baki ɗaya cewa makomar Gaza za ta kasance ba tare da shugabancin ƙungiyar Hamas ba.
Ka ce taron ya zo ma a bazata, kana nufin akwai alamun haɗin kai kenan ga ƙasashen Larabawa wajen ganin sun farfaɗo da wannan yanki na Gaza?
To dama duk sanda irin wannan abin ya faru, ai a ƙarshe su suke ƙara gina Gaza ɗin. Wannan yaƙin da Hamas ta yi da Isra'ila kusan na biyar kenan tun daga lokacin da ita Hamas ɗin ta zama tana mulki a Gaza. Kuma hudun baya su ma haka aka yi, duk sanda aka yi irin wannan rusau ɗin, duk da dai bai taɓa kaiwa kamar haka ba, a ƙarshe su dai ƙasashen Larabawan su ne suke zuwa su ba da kuɗin ƙara ginawa. To yanzu abin da suke magana shine dole sharaɗin ƙarƙashin ƙara gina Gaza sai ya zama cewa ba Hamas ce take shugabancin yankin ba, saboda kaucewa komawa irin kamar a ce gidan jiya.
Idan har su waɗannan ƙasashe suka yanke cewa babu hannun Hamas a cikin jagorantar yankin, kana ganin za a samu zaman lafiya kuwa, la'akari da cewa dama suna da dakarunsu da suka baiwa horo, ga kuma hamayyarsu tsakanin Hamas da Fatah?
To su ma shugabannin Hamas da alama sun gamsu cewa ba zai yiwu a samar da kuɗin ƙara gina Gaza in dai suna shugabancin Gaza ba. Saboda haka bayanan da suke fitowa daga shugabanninsu ya nuna cewa a shirye suke su masu haƙura da shugabancin. Kawai dai maganar da suka yi shine game da abin da ya shafi makaman ƙungiyar, cewa ba za su ajiye makamansu ba kuma ba za su ba wa gwamnatin da za a kafa makamansu ba har sai an kawo ƙarshen, kamar a ce sai an samar da ƙasar Falastinawa da sauransu.
Ina ga makomar janyewar dakarun Isra'ila daga wannan yanki da kuma batun ra'ayi na Donald Trump, duk da cewa dai an ga kamar ya fara ɗan ja da baya?
Shi kansa ya nuna maganar kamar yanzu kamar shawara yake bayarwa. Babban tashin hankalin dai shine maganar janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza. Saboda ita Isra'ila kamar yadda ta ce bata yadda da Hamas ta dawo shugabancin Gaza ba, haka bata ma yadda da gwamnatin Falastinawan ba ƙarƙashin shugabancin Mahmud Abbas. Ita abin da take so shine ya zama ita ce take da faɗa a ji ta fuskar tsaro, kawai dai ta ci gaba da mamaye wajen.
A baya dai ƙasashen duniya ciki har da irin su Spain da sauransu sun amince ma da tabbatuwar Falastinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Ina makomar tabbatar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu, Isra'ila da Falastinu, a wannan marra, tunda an ga haɗin kan Larabawa aƙalla ne?
Wannan ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya ma duk ƙasashen duniya a aikace, a rubuce, a gwamnatance sun yarda da wannan manufarsu ce, har ita kanta Amurka, kai har ita kanta Isra'ilan ma. Amma magana ake yi ta yaya za a aiwatar da shi a aikace. Ƙasar Isra'ila shekara 30 kenan tun a Oslo zuwa yau ta wa abin kafa ungulu da goyon bayan Amurka da kuma wasu manyan ƙasashen duniya. Amma a rubuce a matsayin official, duk ƙasashen duniya wannan shine manufarsu, cewa a samar da ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta a gefe da Isra'ila.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa mai sharhi kan al'amuran da suka shafi ƙasashen Larabawa, kuma ƙarshen jigon rahoton namun kenan. To a Najeriya an gudanar da wani taro na musamman a jihar Kaduna wanda masu ruwa da suka haɗu da hukumomi da ƙungiyoyi na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ta'addanci domin ƙarfafa zaman lafiya da ci gaban al'umma. Taron ya waiwaye nasarori da aka samu bayan shekaru 3 da bayar da tallafi wanda aka miƙa mata da matasa a karkara a wasu jihohin arewacin Najeriya don rungumar noma da kiwon zamani da wasu sana'o'in dogaro da kai. Wakilin Ibrahim Yakubu ya aiko mana da rahoto a kai.
Tashi-tashi hankula sakamakon rigingimun kabilanci da siyasa da bangaranci da suke rikidewa suna zama na addinai, tare da magance ayyukan 'yan ta'adda da masu satar jama'a ta hanyar koyawa mata da matasa sana'o'in hannu da kiwon zamani daban-daban, su ne dai dalilan da suka sanya hukumomi da ƙungiyoyi tare da sarakunan gargajiya da malaman addinai tattaruwa a nan Kaduna domin bitar ayyukan shekaru 3 na tallafin kuɗaɗe da aka baiwa ɗaruruwar mazauna karkara da zumar kama sana'a, a cewar shugaban shirin a wasu jihohin Arewa, Dr. Muhammad Mustapha Yahaya, babban daraktan ƙungiyar tabbatar da wanzar zaman lafiya ta ƙasa da ke a Kano.
Akwai aiki da muka yi shekara 3 da tallafi daga GSAF, Global Community and Engagement Resilience Fund, da kuma Action Aid Nigeria akan ƙananan hukumomi shida, garuruwa ko ƙauyuka 12, akan aiki ne akan abin da ya shafi rage tsatsauran ra'ayi, ya haɗa da koya sana'o'i da dogaro da kai. In kace kada mutum ya tsatsauran ra'ayi, to me zaka ba shi ya dogara da kansa? An yi tallafa musu a cikin project ɗin da kayan sana'o'i, kaji, wasu shanu, wasu aladai da sauran makamantansu. An tura consultant ta je ta kewaya. Daga lokacin da project ne ya kare a Disamba, wannan nasarori aka samu.
Daga cikin nasarorin da aka samu dai sun hada da bunƙasar noma da kiwon zamani a tsakanin mazauna karkara da kuma yaukaka zamantakewa da kyakkyawar fahimtar juna. Farfesa Ladi Sule Madinga daga Jami'ar Abuja ita ce dai wadda ta gabatar da jawabi kan binciken da suka gudanar.
Mutane sun ga cewa abin da ke faruwa a communities, so suna son su rage wannan tashin hankali da rashin haɗin kai da talauci. Suna neman abin da za su keeping community busy kuma su empowering ɗinsu. Shi yasa suka kawo musu tallafi shekara 3 da ya wuce. Tallafin nan kuwa don su taimaka musu ne su samu abin yi, suna juyawa, suna amfani da riban da suka samu suna biyan bukatansu da shi, uwar kuɗi kuma suna juyawa. To wannan ya sa mutanen community ɗin sun zama suna da abun dogarau.
Wani batu har wa yau da aka tattauna wanda ke buƙatar ɗaukar matakan gaggawa shine na rikicin makiyaya da manoma da ke janyo asarar rayuka da ɗumbin dukiya, a cewar Dr. Umar Babadare, shugaban ƙungiyar warware rikici tsakanin makiyaya da manoma a Najeriya.
Makiyayan yawancinsu yanzu ma shanun duk an gama sacewa, yaransu sun shiga wa'insu halaye na irin abu Allah wanda bai kamata ba. Ya kamata su ma a ga saboda a ga yadda za a yi a taimaka musu a restocking ɗinsu, a janyo su su ma su fara wata sabon rayuwa. More especially ma yanzu with the Ministry of Livestock da sauransu da aka yi, duk irin wa'inda aka suka rasa shanunsu da wa'insu abubuwa, ana iya training ɗinsu sake dawo su zama mutane kamar yadda mutane suke.
Shi kuwa Malam Baba Ahmed, wakili mai baiwa shugaban ƙasa shawarwari kan harkokin tsaro, cewa ne dai lokaci yayi na kawo ƙarshen dukkanin tashe-tashen hankula da ke shafar tattalin arzikin ƙasa da zamantakewar al'umma.
Rashin aikin yi yana haifar da abubuwa da yawa. Amma don ai violent ba dole ne sai an tashi ana faɗa cikin community ba, ko cikin gida mata da miji in suka fara rashin jituwa zai iya escalating ya fita waje. In an empowering mace a cikin gida, an ba ta sense of belonging.
A yayin karkara taron, ƙungiyar Action Aid da sarakunan gargajiya tare da malaman addinai sun jaddada buƙatar faɗaɗa wannan shirin zuwa kowane sako da lungu da ke a faɗin ƙasar na ko magance fatara da talauci tsakanin samari da 'yan mata, tare da kawo ƙarshen kwararan makamai da muggan ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu dai muna tare Najeriya, inda shirin kula da masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV AIDS na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa haɗin gwiwar hukumar kula da masu ɗauke da cuta a Najeriya sun ƙaddamar da wani sabon tsarin ƙawance domin shawo kan matsalar wadda ake nuna wa masu fama da ita kyama da wariya, wanda masana suka ce na zama salar mutuwar su fiye da matsananin cutar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto a kai.
Wani sabon yunkuri ne da na shawo kan matsalar nuna kyama da wariya da ake yi wa masu fama da cutar HIV a Najeriya, wacce duk da ci gaban da aka samu na raguwar mutanen da ke kamuwa da cutar da kashi 50 cikin 100, tare da raguwar mutanen da ke mutuwa a dalilin wannan cuta da ya kai kashi 55 saboda shan magani da kulawar da suke samu. Amma nuna kyaman da wariya ya zama sabon kalubalen da suke fuskanta wanda ke jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali. Domin tsangwama da wariyan ya zama sabon dalilin da ke sanya su mutuwa maimakon ma dai ƙwayar cutan kanta. Dr. Leopold Zekeng shine daraktan shirin Majalisar Ɗinkin Duniya akan kula da cutar HIV a Najeriya.
What kills them is not the virus.
Ya ce abin da yake kashe su ba ƙwayar cutar ba ce, sai dai yadda ake kallon su, don suna ɗauke da cutar a cikin iyalai da al'umma da wajen aiki da makaranta. Shi yasa muka ɗauki wannan mataki domin kawar da ɗaukacin nuna wariya da ƙyama ga masu cutar HIV.
All HIV related stigma and discrimination.
Masu fama da cutar dai sun yi bayanai masu wuta da hankali sosai na irin wariyar da ake nuna masu, kama daga wajen aiki da ma a asibiti, musamman wanda ya fi tashin hankali shine kyamar da suke fuskanta a ciki.